إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, a masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 9 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan darasinmu ne na nawa? Na 159, kuma muna cikin fasli na 61 wanda yake magana akan zikiri ko abin da ake ambata lokacin alwala. Mun karanta hadisan waɗannan, mun fara sharhinsu lokaci yayi. Akwai buƙatar sanin matakan ko matsayin kowane hadisi daga cikin waɗannan hadisai domin sanin wani hukunci ne malamai suka yi dangane da wannan matsala, bismillah lokacin alwala. Abu na farko da ya kamata don mu fahimta cewa bismillah lokacin alwala wani abu ne da shari'a ta zo da shi, wato wani abu ne wanda yake mashru. Shari'a ta ya zo da yin bismillah lokacin da zaka fara alwala, sai dai menene hukuncin yin bismillah? Wajibi ne ko mustahabbi ne? Idan mutum bai yi ba da gangan ko ya manta, mai hukuncin wannan alwalar tashi? Idan muka dubi hadisan da suka zo a wannan babin, za mu ga cewa akwai hadisan da suka nuna ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yin bismillah lokacin alwala. Akwai ma hadisan da suka nuna cewa mutum ba shi da alwala idan bai ambaci sunan Allah ba, wato bai ce bismillah ba lokacin alwalarsa. To sanin darajar waɗannan hadisan da ingancinsu ko rashin ingancinsu shi zai taimaka wajen fahimtar hukuncin da malamai suka tsaya a kansa dangane da bismillah a yayin alwala. Hadisin farko da muka karanta shi ne hadisin Nasa'i. Hadisin Nasa'i wanda yana cikin Sunanin Nasa'i da Muslim Imam Ahmad, wanda ya zo da lafazin tawadda'u bismillah. Mun ce wannan hadisin asalinsa akwai shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, sai dai wannan lafazin tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah, mun ce wannan lafazin bai zo a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim ba, wanda kuma shine mahallu shahid, wato a kansa ne za a iya samun hujja ta wannan mas'ala. Wannan tawadda'u bismillah, idan ku kula, abin nan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai cewa ku yi alwala da sunan Allah, ma'ana ku ce bismillah lokacin fara alwalarku. To amma wannan lafazin tawadda'u bismillah, wanda ya kadaita shi da riwayarsa cikin marwaita hadisi shine Ma'mar, ya ruwaice shi daga Thabit da Qatada an Anas. Da muka ce duk waɗanda suka ruwaito hadisin daga Thabit da waɗanda suka ruwaito shi daga Qatada da waɗanda suka ruwaito hadisin daga Anas, babu wanda ya zo da wannan lafazin a cikin ruwayarsa. Akwai mutane uku da suka ruwaito wannan hadisi daga Thabit. Akwai Hammad ibn Zaid, akwai Hammad ibn Salama, akwai Suleiman ibn al-Mughira, waɗanda duk sun ruwaici hadisin daga Thabit an Anas.
Amma cikinsu babu wanda ya zo da lafazin tawadda'u bismillah. Hakanan akwai mutum uku da suka ruwaici hadisin daga Qatada, su ne Hammam ibn Yahya da kuma Sa'id ibn Abi Aruba da kuma Hisham ibn Abdullahi Dastuwa'i. Waɗannan su ukun sun ruwaici hadisin daga Qatada an Anas, amma dukansu babu wanda ya zo da tawadda'u bismillah. Sannan akwai tabi'ai uku da suka ruwaici hadisin daga Anas: Ishaq ibn Abi Talha, Humaid ibn Abi Humaid al-Tawil da kuma Al-Hasan al-Basri. Dukkaninsu sun ruwaici hadisin daga Anas, babu tawadda'u bismillah. Wanda yasa malaman hadisi suka hukunta ruwayar, suka rukunta wa ruwayar Ma'mar da cewa shadda ce, wato yayi kuskure wajen ƙara wannan lafazin. To da ya inganta da zai zama nassi ne a cikin babin, zanto annabi ya yi umarni. To a nan ne in wani ya ce wajibi ne, to ya samu hujja mai ƙarfi da zai iya cewa asali idan annabi ya umarni wajibi a bi, ba mustahabbi kaɗai ba. To amma lafazin bai inganta ba. Hadisin gaba shine hadisin Jabir, wanda muka ce shi kuma hadisin duk da ya inganta sai dai kuma ba yana magana ne akan fara bismillah lokacin alwala ba, domin ruwa ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo, za a zuba masa, ya ce to ka ce, shi mai zubawar ya ce ka ce bismillah, ya faɗi bismillah, annabi kuma ana zuba masa. Kaga anan shi annabi ba shi ne ya yi bismillah ba, amma kuma shi ake zubawa ruwan, shi kuma mai zubawa ruwan ba shi ne alwalar ba. Saboda kaga duk da cewa akwai bismillah a ciki, sai dai ba akan fara, ba wajen fara alwala ba ta zo. Saboda haka shi ya inganta, amma kuma ba sarihi ba ne, wato bai zama ƙarara akan matsalar ba. To hadisan da suka yi ƙarara akan matsalar anan ya kama mana hadisai guda uku, wanda su ne yanzu za mu tattauna a kansu, sannan kuma daga bisani mu iya sanin wani hukunci ya kamata a fita da shi ko malamai suka fita da shi. Hadisin farko shine hadisin Sa'id ibn Zaid, ya ce wa fil musnad was sunan min hadith Sa'id ibn Zaid an annabi sallallahu alaihi wasallam la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi. A cikin musnad da Imam Ahmad da sunan, as-sunan yana nufin sunan Tirmizi da sunan Tirmizi, na a cikin sunan Tirmizi daga hadisin Sa'id ibn Zaid daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah akan wannan alwala ba. To wani hadisi da hadisin da zai zo gaba, hadisin Abu Huraira, shi wani hadisi yake cewa qala al-Bukhari hadha ahsanu shay'in fi hadha al-bab. Wani hadisi shine mafi kyan hadisi da aka ruwaito akan wannan babi, a cikin wannan babi, wato akan wannan mas'ala ta farawa da bismillah yayin alwala. Sai kuma hadisin Abu Huraira, wa an Abi Huraira ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la salata liman la wudu'a lah wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi. Yace ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu sallah ga wanda ba shi da alwala, hakanan babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah a kansa ba. Wannan Imam Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito shi. Shi ma wannan za ga karara akan maudu'in yake, akan batun bismillah yake, kuma yana kore ingancin alwala ga wanda bai yi bismillah a farkon alwalarsa ba, kamar yadda yake kore ingancin sallah ga wanda ba shi da alwala. Sai kuma hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa wa fil musnad min hadith Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi. Ce babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Shi ma dai wannan zamu ga daidai yake da waɗancan ruwayoyi, yana kore ingancin alwala ga dukkan wanda bai ambaci sunan Allah ba yayin wannan alwala tashi. A waɗannan hadisai su za mu duba, banda su a cikin wannan matsala akwai hadisai da yawa wanda aka ruwaito bayan waɗannan hadisai. Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, akwai hadisin Anas, akwai hadisin Ibn Umar, akwai hadisin Sahal ibn Sa'ad, akwai hadisin Ibn Mas'ud, Akwai hadisin Abu Sabra, wanda dukkansu suna magana akan bismillah lokacin alwala, da za mu yi ishara zuwa ga waɗannan hadisai da kuma matsayinsu a gurin malaman hadisi. Na farko, wani hadisi na Sa'id ibn Zaid, Tirmizi ya ruwaito shi, shine nan Ibn al-Qayyim ya yi ishara zuwa gare shi da cewa wasu sunan Tirmizi, akwai Ibn Majah, afwan, Tirmizi, Ibn Majah ma ya ruwaito shi. Hakanan Ahmad ibn Hanbal da Daraqutni a cikin littafin Sunan, da Ibn Abi Shaiba a cikin Al-Musannaf, da At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Kitab Du'a, duk sun ruwaito shi, da wasu ma daga cikin malamai sun ruwaito wannan hadisin. Amma akwai saɓani mai tsanani mai yawa game da sanadinsa da mataninsa. Amma mafi ƙarfin hanyoyin wannan ruwaya, hanyar da tafi kowace ƙarfi cikin isnadin wannan hadisi, shine isnadin Abdurrahman ibn Harmala an Abi Thifal al-Murri an Rabah ibn Abdurrahman an jaddatihi an abiha Sa'id ibn Zaid. Wannan shine mafi ƙarfin isnadi da aka ruwaici hadisin da shi. Akwai isnadai daban-daban, amma wanda shine mafi ƙarfi: Abdurrahman ibn Harmala daga Abi Thifal al-Murri, shi kuma daga Rabah ibn Abdurrahman an jaddatihi an abiha Sa'id ibn Zaid zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan isnadin idan aka duba shine mafi ƙarfi. To amma a cikin sanadin akwai Abu Thifal al-Murri. Abu Thifal al-Murri majhul ne a gurin malaman hadisi, ba a san yanayinsa da ɗabi'arsa ba, saboda ba a san shi ba. Wannan illa ce da take raunana hadisi. Hakanan malaminsa da ya ruwaci hadisin a gunsa, Rabah ibn Abdurrahman, shi ma majhul ne, shi ma ba a san shi ba. Hakanan kakarsa ita ma ba a san wace ce ba, tunda shi ba a san shi ba, za a san kakarsa kuma? Sai ba su san kakarsa. Saboda haka da shi da malaminsa da kakarsa, kakarsa ita ce malamar malaminsa, to dukkaninsu ba a san ko su waye ba. Saboda da wannan ne malamai suka raunana shi ta wannan isnadin, kuma shi ne mafi ƙarfin isnadin da aka ruwaito hadisin shi Sa'id ibn Zaid da shi. Da shi ne Ibn al-Qattan a cikin littafinsa Bayan al-Wahm wal Iham ya illanta hadisi, ya raunana shi raunanawa mai tsanani. Ibn Abi Hatim yake cewa ya ji babansa Abu Hatim da Abu Zur'a, manyan malaman hadisi ne wanda suke sa'annin Imam al-Bukhari, ya faɗa musu wannan hadisin da wannan isnadin cewa Abdurrahman ibn Harmala an Abi Thifal har zuwa ƙarshen hadisin. Sai suka ce: "Laisa indana bi zaka sahih", wani hadisin a wajenmu ba mai inganci ba ne. Wa Abu Thifal majhul wa Rabah majhul. Da Abu Thifal da Rabah dukkan su ba a san su ba. Saboda haka wannan shine illar shi wannan ta wannan ruwaya. Abul Ashbal Ahmad Shakir rahimahullah a cikin tahqiqinsa ko sharhinsa da yawa Sunan Tirmidhi ya hassana wannan ruwayar, ya ce hadisi ne hasan da wannan isnadin. Saboda idan ka ji maganganun malamai da kuma isnadin, zaka san cewa wannan maganar tashi akwai kuskure. Haka da Ibn al-Qattan shi kuma ya ce hadisi ne da'ifun jiddan. Kaga yadda suka yi hannun riga, wanda ce hasan, wanda ce da'ifun jiddan. To wal haqq, shi wannan isnadi da'if ne, ba da'ifun jiddan ba, ba kuma hasan ba. Sannan hadisin Abu Huraira, za mu zo kan maganar Imam al-Bukhari, ce hadha ahsanu shay'in fi hadha al-bab. Kalmar ahsanu shay'in fi hadha al-bab ba wai tana nuna cewa hadisi hasan ba, tana nufin cikin ruwayoyin da aka yi wannan shine mai dan dama dama, shine mai dan dama dama. Hadisin Abu Huraira yana cewa: "La salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi." Wannan kamar yadda ce Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Tirmizi ya fitar da shi a cikin littafin sa Al Kabir, Ad-Daraqutni ya ruwaito shi, haka nan At-Tabarani a cikin Kitabud Du'a.
Dukkaninsu sun ruwaito shi ta hanyar wani da ake cewa Yaqub ibn Salama an abihi an Abi Huraira. Yaqub ibn Salama an abihi an Abi Huraira, wannan shine isnadin hadisin. To wannan Yaqub ibn Salama a gurin malamai majhul ne, ba a san shi ba. Shine Yaqub ibn Salama al-Laisi. Sannan babansa ma ba a san wane ne ba, ba a san shi ba, ba a san babansa ba, kamar wancan isnadin da muka wuce, shi ba wannan haka ne. Al-Hakim a cikin littafinsa Al-Mustadrak ya yi da'awar cewa Yaqub ibn Salama shine al-Majishun. Yaqub ibn Salama al-Majishun sananne ne, sai ce wannan Yaqub din shine wancan da aka sani. To amma malamai sun masa raddi cewa wannan magana tashi ba haka take ba. Saboda haka Yaqub anan shine al-Laythi, ba a san kowa ba. Shi al-Hakim ya inganta hadisin saboda da'awar da ya da cewa Yaqub ibn Salama shine al-Majishun. Sama malamai sun masa raddi kamar Zahabi, Ibn Daqiq al-Eid, Imam an-Nawawi, Ibn Hajar, duk sun masa raddi kuma sun raunana hadisin da shi wannan Yaqub ibn Salama da babansa cewa ba a san ko suwaye ba. Saboda kaga shi ma wannan ruwaya ce wacce take da'ifiya. Hadisin gaba shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Shi kuma wani hadisi Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, hakanan Al-Bazzar da Ad-Darimi da Imam Ahmad da Abu Ya'la da Tabarani fi kitab ad-Du'a da Al-Hakim fi al-Mustadrak da Baihaqi fi Sunan da wasu daga cikin malamai sun fitar da shi ta hanyar Kathir ibn Abdullah an Rubaih ibn Abdurrahman an Abi Sa'id al-Khudri, afwan, an Rubaih ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri an abihi an jaddi. Wannan shine isnadin shi kuma ta wannan hanya ko kuma wannan ruwaya ta Abu Sa'id al-Khudri. Kathir ibn Abdullah an Rubaih ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri, an Rubaih ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri an abihi an jaddihi, kaga zai zama jaddin sa shine Abu Sa'id al-Khudri. To shi kuma wannan ta hanyar wannan illar ta gurin malamai shine Rubaih mukhtalafun fi tawthiqihi, malamai sun yi saɓani a wajen bayanin halinsa. Wasu sun raunana shi sosai, wasu sun raunana shi tsaka-tsaki, amma mafi sauƙin magana da aka faɗa a kansa ce magana Abu Zur'a da yake cewa saduqun fihi lin, saduqun fihi lin, wato martabar saduqun fihi lin shine min awakhiri maratib at-ta'dil, yayi ƙasa sosai a cikin matakai na malaman hadisi na marwaita hadisi. In ka rufe ido zaka iya cewa hadisin sa hasan ne, kuma ka rufe ido. Sannan malaminsa Rubaih ibn Abdurrahman, Abu Zur'a ya ce da shi shaykh. Kusa a gurin malaman hadisi aka ce mutum shaykh, to ba yabo aka yi masa ba, an kankanta lamarinsa ne, shi ai shehi ne, abu ya lalace. Haka sheikh ya zama can ƙasa, yabo ne amma a can can ƙasa. Shi ma aka rufe ido wani lokaci a ce hadisinsa hasan, amma min adna maratibul hasan. To malaminsa kenan Rubai. Abin da Ibnu Adi yana cewa arju annahu la ba'sa bih, amma shi Imam Ahmad yana cewa laysa bil ma'ruf, sannan Imam al-Bukhari yana cewa munkarul hadith. To amma dai za mu iya cewa hadisin sa hasan ne fi shawahid, in ya samu wasu hadisan da za su goya masa baya to zai zama hadisi ne hasan li ghairihi. A baya can mun karanta, mun ga maganar Imam al-Bukhari da yake cewa hadisin Sa'id ibn Zaid shine ahsanu shay'in fi hadha al-bab, shi yafi kowanne dama dama. To anan kuma Imam Ahmad an tambaye shi game da bismillah a cikin alwala, sai ya ce la a'lamu fihi hadithan yathbut, ban san wani hadisi da ya inganta a cikin wannan ba. Aqwa shay'in fihi hadisi Kathir ibn Zaid ar-Rubayh, wa Rubayh rajulun laysa bil ma'ruf. Sai ya ce mafi ƙarfin hadisi, wato wanda ya fi dama dama, shine hadisin wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri.
Wato Imam Ahmad shi yana ganin mai dama dama shine wannan hadisin, Abu Bukhari kuma yana ganin cewa mai dama dama shine hadisin Sa'id ibn Zaid. Da alama shi Ibn al-Qayyim rahimahullah ya fi karkata zuwa ga maganar Imam al-Bukhari, shi yasa ya fara buɗewa da kawo hadisin Sa'id ibn Zaid, ya jinkirta hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hakanan Ishaq ibn Rahuya shi ma yana cewa wannan huwa asahhu shay'in fil bab. Don san cewa Ishaq ibn Rahawayh, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya malamin Imam al-Bukhari ne. Ya saba da Imam al-Bukhari anan, shi yana ganin hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya fi dama dama sabanin abinda ɗalibinsa yake gani. Ibn Hajar al-Asqalani ya hassana wannan hadisin. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan isnadin na hadisin Abu Sa'id hasan ne. Sannan kamar yadda na ce muku, akwai wasu ruwayoyi da suka zo daga wasu sahabbai akan wannan cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ba alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. A ciki akwai hadisin Ali ibn Abi Talib, wannan Ibn Adi shi ya fi shi a cikin Kitabul Kamil fi Du'afa, amma kuma hadisi ne mai rauni sosai da sosai. A sanadinsa akwai Isa ibn Abdullah wanda malamai sun yi watsi da ruwayarsa. Akwai hadisin Abubakar wanda shi kuma Ibn Abi Shayba da Abu Ubaid fi Kitab at-Tuhur su suka ruwaito shi, wanda shi kuma hadisi ne mawquf, sannan kuma sanadinsa mai rauni ne. A sanadinsa akwai wani mai ruwaya da ake kira Layth ibn Abi Sulaim da malamai sun raunana ruwayarsa, saboda haka isnadi ne mawqufun da'if. Sannan akwai hadisin Anas wanda Ibn Hajar ya faɗi shi a Kitabut Tamyiz wanda aka fi sani da Talkhis al-Habir, shi kuma isnadinsa shi ma yana da rauni ƙwarai da gaske. A cikin sanadinsa akwai Abdulmalik ibn Habib al-Andalusi wanda malaman hadisi sun raunana shi sosai da sosai. Hadisin Sahal ibn Sa'ad shi kuma Ad-Daraqutni, abin nan Ibn Majah da Al-Hakim da Baihaqi sun ruwaito shi ta hanyar abin nan ta hanyar Abdul Muhaimin ibn Abbas. A cikin sanadinsa akwai Abdul Muhaimin ibn Abbas ibn Sahal wanda shi ma malaman hadisi suna raunana shi sosai, kuma yadda ya koro ma lafazin hadisin akwai nakara a cikin siyakinsa. Akwai ɗan uwansa, su biyu ne da shi da ɗan uwansa. Akwai ɗan uwansa Ubay ibn al-Abbas, shine mai ɗan dama dama, ya ruwaito hadisin ya yi masa mutaba'a, amma iya bigiran da shine mahallu shahid na wannan mas'ala. Akwai hadisin Aisha, shi kuma Ibn Abi Shayba ya fitar da shi al-Musannaf da Ishaq ibn Rahuya a cikin Musnad da Abu Ya'la a cikin Musnad da Bazzar shi ma a cikin Musnad nasa, sannan da Tabarani a Kitabud Du'a da Daraqutni a cikin As-Sunan. Amma shi ma a sanadinsa akwai Haritha ibn Abi Rijal wanda shi ma za'ifi ne, mai rauni ne. Imam Ahmad ya yi wa abokinsa Ishaq ibn Rahuya inkari yayin da ya fara buɗe littafin ya ga wannan hadisin na Nana Aisha ta hanyar wannan Haritha ibn Abi Rijal shine farko. Yake cewa zaka fara buɗe hadisin ka, zaka fara buɗe littafin ka da wannan hadisin na Haritha ibn Abi Rijal, ma'ana yana inkarin fara saka wannan ruwaya wadda tana da rauni sosai. Akwai hadisin Abu Sabra wanda Ad-Dolabi a Kitabul Kuna da At-Tabarani a Mu'jam al-Awsat da Ad-Du'a suka fitar da shi, shi ma kuma hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. A sanadinsa akwai Isa ibn Sabra, sanadinsa Isa ibn Sabra an abihi an jaddihi, wanda Isa munkarul hadith, abuhu kuma majhul, ba a san waye ba. Haka Ibn Hajar ya raunana hadisin a cikin Nata'ijul Afkar, haka nan Ash-Shawkani a Nail al-Awtar. Akwai hadisin Ibn Mas'ud wanda Daraqutni ya fitar da shi da Baihaqi, wanda a sanadinsa akwai Yahya ibn Hashim wanda shi ma mai rauni ne, kuma Ad-Daraqutni da Baihaqi da Ibn Hajar duk sun raunana hadisin Ibn Mas'ud. Haka nan akwai hadisin Ibn Umar wanda Ad-Daraqutni da Baihaqi suka fitar, shi kuma a sanadinsa akwai Abubakar Ad-Dahiri wanda matrukul hadith, malamai suna watsi da hadisinsa, saboda haka Ibn Hajar ya raunana hadisin. Saboda waɗannan duk Su ne a dunkule hadisan da suka zo da la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayh. Kuma kowanne kun ji irin yadda malamai suka yi magana akan isnadin kowane hadisi. Waɗannan da Ibn Qayyim ya ambata anan su ne masu dama-dama, su ne masu dama-dama. A malaman hadisi sun yi saɓani wajen tabbatar da wannan hadisi la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayh. In muka kula za mu ga cewa ya zo ta hanya ba ta hanya ɗaya ba, ya zo ta hanyoyi da yawa. Hanyoyin nan wacce ta fi wata dama-dama, wata tana da rauni sosai, wata kuma rauninta ba da tsanani. To shi yasa wasu daga cikin malaman hadisi kamar Ibnu Abi Shayba, shine mafi ƙololuwa a cikin ɗabakar malaman hadisi, da aka ruwaito shi daga bakinsa yana cewa thabata lana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya tabbata gare mu cewa annabi ya faɗi wannan. Saboda rugun tsumin hanyoyin da aka yi ta samu, duk da cewa akwai al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu. To amma dai alamar yawaitar abin yana nuna cewa akwai alamun gaskiya. Al-Munziri a cikin kitabut Targhib wat Tarhib yana cewa la shakka anna al-ahadith allati waradat fiha wa in kana la yaslamu shay'un minha an maqal fa innaha tata'adadu bi kathrati turuqiha. Babu shakka hadisan da suka zo akan wannan mas'ala, duk da kasancewar da wuya ka samu isnadin da babu wata magana a kansa, sai dai yawansu zai sa su ƙarfafi juna, wa taktasibu quwwatan, ya sa su samu ƙarfi. Min babu sana shuddu adudaka bi akhika fa azzazna bi thalithin ko saboda haka sun za su ƙarfafi juna. Idan wannan kana tantama ka raunana, wannan ma kai tantamar sai ta riƙa raguwa. Wannan kana ce da'ifi ne, wannan ma ka ce da'ifi ne, kana shakka, wannan ma to inda du'afa din suka yi yawa sai su yi ƙarfi. Ibn Salah shi ma abin da yake cewa, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Nata'ij afkar, thabata bi majmu'iha ma thabata bihi al-hadith al-hasan. Idan ka dubi dukkanin waɗannan hadisai, za a ga cewa hadisi hasan abinda ya tabbata, wani hadisi tabbata da irin abinda hadisi hasan, yana nufin hasan li ghairihi, yake tabbata. An san a cikin matakan hadisi hasan akwai alhasan li ghairihi, wanda asalinsa da'ifi ne, lakin ya taqawwa bi kathrati turuqihi. Ibn al-Qayyim a cikin Al-Manar al-Munif, littafinsa Al-Manar al-Munif, yake cewa ahadithu tasmiyati ala al-wudu ahadithu hisan. Maganarsa tana da faɗi, cewa hadisan da suka zo a cikin alwala, bismillah alwala, hadisai ne masu kyau, amma mun san cewa akwai rauni, akwai cikin su waɗanda aka inganta, amma akwai kuma aka hassana, akwai masu rauni. A cikin kitab littafin Zadul Ma'ad yana cewa kullu hadithin fi azkari alwudu alladhi yuqalu alayhi fakadhibun mukhtalaq ولا تثبت عنه غير التسمية في أوله. Ibn al-Qayyim yake cewa dukkan wani hadisin da ya zo game da zikirin alwala, wanda kowace gaba za a wanke ga abin da za a ce, kowace gaba ga abin da za a ce, dukkan su ƙarya ne in ban da hadisin bismillah a cikin alwala. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Tamyiz ko at-Talkhis al-Habir, shi ma abin da yake cewa wannan hadisan in aka dubi yawan su zai su nuna cewa hadisi yana da asali. والظاهر أن مجموع الأحاديث يحدث منها قوة تدل على أن له أصلا. Shaka duba hadisan gaba ɗaya za a fahimci cewa hadisi yana da asali. Haka na Ibnu Kathir a tafsirinsa, shi ma a cikin littafinsa Al-Irshad, shi ma yana cewa turuquhu yashuddu ba'daha ba'dan wa huwa hadithun hasanun aw sahih. Ibnu Kathir shi ma ya inganta hadisin. Haka nan a cikin tafsirinsa ya bayyana cewa hadisi ne hasan. Daga cikin malaman da suka ƙarfafi wannan hadisi akwai Imam San'ani mai Subulus Salam a cikin littafinsa Subulus Salam, akwai Ash-Shawkani a cikin littafinsa Nailul Awtar, Akwai Al-Mubarak Furi a cikin littafin Tuhfatul Ahwazi, haka nan Abul Ashbal kamar da muka gabatar a cikin littafinsa Tahqiq da sharhin Sunan Tirmidhi, haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya tabbatar da hadisin cewa hasan ne. Haka nan Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini yana da risala sunanta Kashful Makhbu bi thubuti hadith at-tasmiyah inda al-wudu. Saboda waɗannan sun tabbatar da shi wani hadisi saboda yawan yawan hanyoyin da ya zo da shi. To amma me ake nufi da la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi? Ana nufin idan mutum bai bismillah ba alwalarsa ta ɓaci, ko kuma me ake nufi? Abdulmalik ibn Habib domin gabatar da shi, malami ne na cikin malaman Malikiya, ya fassara hadisin da cewa niyya ake nufi, cewa lam yadhkur isma Allah alaihi ana nufin niyya. Wani san cewa niyya a alwala wajibi ne ga wanda bai yi niyya ba bai da alwala. Ambatan Allah anan yace ana nufin niyya. Mutumin da zai yi alwala ba da niyyar alwala ba, ko da ya wanke gaɓoɓin alwala, to wannan ba shi da alwala. Sai ya halarto niyya a cikin alwalarsa cewa wannan abin da zai alwala ce yake yi, wanda zai sallah da ita. To wannan ita ce alwala. In aka rasa niyya to an rasa alwala. Shi abinda ya fassara ce, amma wanda zai wanke gaɓoɓin alwala zai ya ji sanyi ko ya wanke ƙurar da take jikinsa, wannan ba alwala yayi ba. Ko da kuwa ya yi ta a bisa hai'ar alwala, a fara wanke fuskarsa da sauran yadda waksilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum, ya bi waɗannan matakai wajen yin ta, amma ko ba da niyyar alwala yayi ba, yayi niyyar ya dan sanya jikinsa ne, ya wanke wata ƙura da yake ganin ta a jikinsa, to wannan bai alwala ba. Saboda haka shi ya fassara ambatan Allah anan ana nufin niyya. Niyya kuma an san cewa wani abu ne wanda yake wajibi. Babu wani malami wanda ya wajabta niyya a cikin alwala, afwan, wanda ya wajabta bismillah a cikin alwala, in banda ruwaya, in banda abinda aka ruwaito daga Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Rahuya, da kuma riwaya an Imam Ahmad, wanda wasu daga cikin sahabban Imam Ahmad suka tafi akanta, kamar Al-Khallal, Al-Qadi Abu Ya'la, kamar Abu Al-Khattab, sun tafi akan wannan. Amma abin da yake mashhuri ko kuma sahihi daga Imam Ahmad, la yaqulu bi wujubiha, baya cewa alwala wajibi, abin nan bismillah wajibi ce a farkon alwala. Saboda haka jumhurin malamai abin da suke faɗa shine bismillah a farkon alwala mustahabbi ne. Wannan shine faɗar jumhurin malamai. Ba a samu wanda ya wajabta ta ba cikin malamai in banda Ishaq ibn Rahuya, sai riwaya daga Imam Ahmad wanda shi ma abin da yake sahihi daga wajensa shine sabanin haka. Ashe kaga a wannan hadisi duk da wato an karɓe shi, ko wasu da yawa daga cikin malamai sun karɓe shi, la wudu liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ba su ɗauke shi akan wujub ba, ba su tafi akan wajabci ba, ba su fahimci wajabci daga ciki ba, ta yadda idan mutum ya yi alwala ba bismillah zai ci alwalarsa ta lalace. Ba su fahimci haka ba. Sun fahimci abin da ake nufi shine shar'anta faɗar bismillah a cikin alwala. Imamu Malik an ruwaito daga gare shi cewa yana inkarin bismillah a cikin alwala. Imamu Malik har ma da aka yi masa magana akan faɗar bismillah ya ce yanka zai yi. Kasan cewa yanka shi ne ake faɗar bismillah, ya ce yanka zai yi. A wata ma ruwaya da ake jingina masa ya ƙolu bi bid'iyyatiha, cewa biɗa ce. To amma yadda ya kamata a fahimci maganar Imam Malik shine yana inkarin wujubinta, saboda bismillah lokacin yanka a gurin Imam Malik wajibi ce. Saboda haka wanda ya ce wajibi ne yin bismillah a alwala, shi ne ce shi ma kamar yanka ne, a huwa yazbah, yanka zai yi, za ka ce sai dole ya yi bismillah. Saboda haka abinda aka ruwaito daga wajen sai inkarinsa za ka ɗauke shi ne akan inkarin wajabcinta, ba inkarin asalinta ba. Asalinta Imam Malik baya inkarin wannan. Abinda ma an ruwaito ma daga wajen cewa ya yarda da bismillah a alwala, kawai dai Abin da yake ganin wajabta shi shine shi yasa wanda ya ruwaito cewa biɗa ce, Imam Malik ya ce biɗa ce, to dole ka fahimci shi ta ƙarƙashin sauran maganganunsa cewa yana bid'antar da wanda zai ce wajibi ce, ba yana bid'antar kamar azumin Shawwal, kamar mas'alar azumin Shawwal da sitta Shawwal. Wanda ya ruwaito maganar biɗa ce ba yana nufin asalin azumin sitta Shawwal ba, a'a, wanda zai ce yana haɗe da azumin Ramadan, ma'ana yadda azumin Ramadan yake wajibi shi ma haka yake wajibi, wanda haka duka malamai suka fahimci maganarsa. Mas'ala ta bismillah lokacin alwala bai kamata ta zama cikin mas'aloli da za a ce an samu wato maganganun Imam Malik masu hannun riga a kanta ba. Wani guri ya ce biɗa ne, wani guri ya ce sunna ne, ba zai yiwu ba, saboda mas'ala ce wacce take maimaituwa a kullum. Mutum sau nawa zai alwala? Aƙalla ya alwala a ci sau 5 ko kwatankwacin haka. Saboda abin da yake abin nan ya takarrar fil yawmi marrat, ba kamar bismillah a lokacin yanka ba. Saboda irin wannan zai wahala a ce kamar wannan mas'ala Imam Malik ya samu tinja-tinja a kanta, ya ce wannan ya ce wannan, saboda mas'ala ce wacce take amaliya kuma ta takarrar yaumiyan. Ba zai yi ba a ce malamin da ya kai masaki na fatawa har yanzu har wannan lokacin yana tinja-tinja a kanta. Wannan ba irin waɗannan masail ɗin ne ake samu aqwal a cikinsu ba. Galibi masail ɗin da ake samu maganganun malami su bambanta a kai su ne mas'aloli wanda suke da zurfi, wanda suke a ɓoye, ba wanda suke zahiri kamar wannan ba. Saboda haka ba zai yi ba a ce Malik, wanda a lokacinsu suna da wara, ɗayansu baya fitowa ya zama yana fatawa sai ya ji cewa ya kai, wani ma sai ya saurari shaida tukunna daga manyansa sannan zai iya fatawa. To a wancan lokacin akwai tsaka tsantsan, ba kamar yanzu ba. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce har ya kai lokacin fatawa a ce mas'ala wacce ke maimaituwa a kullum yana tinja-tinja a kanta. Saboda haka dole ka ɗauki mas'alar ya yi inkari ko ya ce biɗa ne, wani gu kuma ya yarda da sunna ce, akan cewa inkarinsa da bid'ar da ya ce yana nufin wajabcin, ba yana nufin asalin mas'alar ba. Babu wani ɗaya daga cikin magabata, kamar yadda muka faɗa, sahabbai ko tabi'ai ko atba'ut tabi'in, wanda ya tafi akan wajabcin bismillah a lokacin alwala. Sai mas'ala, sai abin da aka ruwaito daga Ishaq ibn Rahuya kamar da ke cikin Masailul Kausaj daga gare shi, sai kuma wata ruwaya daga Imam Ahmad wanda wasu daga cikin almajiransa suka goyi bayan ruwayar, kamar Khallal, kamar Alqadi Abu Ya'la, Abu Khattab Al-Majd da sauransu. Amma duk abin da yake al-asah wal ashhar, abin da ya fi shahara daga Imam Ahmad, cewa mustahabbi ne yin bismillah, ba wajibi ba ne. Da a ce wajabcin bismillah a alwala ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to da sai an bayaninsa da ruwayoyi ingantattu a kansa sama da bismillah lokacin yanka. Saboda me? Saboda ita alwala, ita bismillah idan aka ce wajibi ce, alwala tana ɓaci da ita, kaga wannan yana tarattab alaihi butlanus salah, sallah za ta ɓaci in alwala ta ɓaci. Ya ce bismillah wajibi ce, wanda bai yi ta ba alwalarsa ta ɓaci, wanda alwalarsa ta ɓaci ba da sallah. To kaga abinda musulmi suke yin sa kullum kullum, kuma kowane musulmi inda ya balagagge ne wajibi ne ya yi shi, ita ce sallah. Sallah na ba za ta yi sai da alwala. A ce ba a ruwaito ruwayoyi sahihai ingantattu akan wajabcinsa ba, har ana inda inda, amma kuma abinda mutane ba su cika yi ba, kowa yake yin sa ba. Wani sai ya gama rayuwarsa ma bai yanka dabba ba, wanda kuma yake yankawa ba lallai zama kullum inda ba mahauci ba ne ko abbato yake. Saboda haka sai ka jima baka yanka dabba da hannunka ba. Sai rabona da yanka dabba na manta, na manta gaskiya. To amma ita sallah fa kullum ana yin ta. To kaga a ce abin nan yanka wanda yake na dabba, wanda ba koyaushe yake maimaituwa ba, kuma ba kowa yake yin sa ba, mai yin sa din ba a jere a jere yake yin sa kamar alwala. A ce ana da nusus a Alqur'ani da suke magana akan Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi fa kulu mimma dhukira ismullahi alayhi. A samu hadisai daga maganganun sahabbai da tabi'ai akai, abinda ba koyaushe ba, ba kuma kowa ba, amma kuma abinda ya zanto kowanne lokaci kuma kowa shi ko ba a samu ba, kaga wannan zai samu ka shakka cewa lalle da wajibi ne lakana naqlu hadha akad min an-naqli tasmiyati inda adh-dhabh. To wannan shi kansa abu ne da zai sa maka shakka abin nan. Ruwaya ta tabbata daga Umar ibn al-Khattab wa huwa min al-khulafa'i ar-rashidin, wanda aka umarce mu bi sunnar su, cewa yayi bismillah lokacin wanka, kamar yadda Ya'la ibn Umayya yake cewa wani lokaci Umar zai yi wanka, na sa masa kyalle, na yi masa sutura da shi cikin abin ɗinsa, raƙuminsa, ya zo wanka sai ya ce bismillah. Wannan Imamu Shafi'i ya ruwaito shi da Ibn Munzir daga Ata daga Safwan ibn Ya'la ibn Umayya an abihi. To Imam Umar ibn Khattab yana daga cikin waɗanda aka umarce mu mu yi koyi da su. Idza thabata an Umar, ya tabbata daga Umar cewa lokacin wanka ma yayi bismillah, kaga min babu aula lokacin alwala. Saboda ka ana yin bismillah a lokacin alwala, amma ba wajibi bace, mustahabbi ce. Idan mutum bai yi ba, kada wani ya ce alwalarsa ta warware saboda an ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallah. Wannan shine fahimtar da malamai suka yi ma wannan hadisai. Sai mu je fasali na gaba.
الفصل الثاني والستون في الذكر بعد الفراغ من الوضوء.
Je ka.
الفصل الثاني والستون في الذكر بعد الفراغ من الوضوء. روى مسلم في صحيحه عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. وزاد فيه الترمذي بعد ذكر الشهادتين: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وفي بعض طرقه ذكرها أبو داود والإمام أحمد: فأحسن الوضوء ثم رفع نظره إلى السماء فقال وذكره. وفي لفظ للإمام أحمد: من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال ثلاث مرات: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي سنن النسائي عن أبي سعيد الخدري قال: من توضأ ففرغ من وضوئه فقال: سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، طبع عليها بطابع ثم رفعت تحت العرش فلم تكسر إلى يوم القيامة. هكذا رواه من قول أبي سعيد رضي الله عنه. ورواه بقي بن مخلد في تفسيره من حديثه أيضا مرفوعا. وأما الأذكار التي يقولها العامة على الوضوء عند كل عضو فلا أصل لها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من الصحابة والتابعين ولا الأئمة الأربعة، وفيها حديث كذب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Saura minti nawa ne?
Minti 10 sha biyu.
Saura 12. الفصل الثاني والستون، فصل نستين دبيو، في الذكر بعد الفراغ من الوضوء، wanda zai yi magana akan zikirin da mutum zai yi bayan ya gama alwala. Bayan gama alwala me ya kamata ya faɗa? Rawa Muslim fi sahihihi an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahihin littafin sa daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kala yace: ma minkum min ahadin yatawadda'u, Babu ɗaya daga cikinku da zai yi alwala, fayablughu aw fayasbighu alwudu, ya cika alwala, thumma yaqulu, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa da cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne. Illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face wannan mutum an buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ƙofofin nan na aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha'a, da zai shiga daga wacce ya ga dama. Wa zada fihi at-Tirmidhi ba'da dhikri ash-shahadatayn. At-Tirmidhi bayan ambatan kalmar shahada guda biyu sai ya ƙara a riwayarsa da cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, ya Allah ka sanya ni daga cikin masu tuba, ka sanya daga cikin masu tsarkaka. Wa fi ba'd turuqihi dhakaraha Abu Dawud wal Imam Ahmad. Daga cikin wasu hanyoyin hadisin da Abu Dawud da Imam Ahmad suka zo da su, yace fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, thumma rafa'a nazarahu ila as-sama'i, sannan ya daga ganinsa zuwa sama, sannan ya daga ganinsa zuwa sama, faqala, sai ya ce, ya faɗi waccan kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa fi lafdhin lil Imam Ahmad, aw lafazin na Imam Ahmad, man tawadda'a fa ahsana alwudu, wanda duk yayi alwala ya kyautata alwalarsa, thumma qala thalatha marrat, sannan ya faɗi sau uku, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wato yazo ya faɗi wannan har sau uku. Wa fi sunanin Nasa'i an Abi Sa'id al-Khudri, man tawadda'a fa faragha min wudu'ihi فقال سبحان الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أبو سعيد الخدري يتشي wanda duk ya yi alwala ya kuma kammala alwalarsa, sannan ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah tare da yabo da godiya gare ka, ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa da cewa babu abun bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba gare ka. Tubi'a alaiha bi taba'in, sai a buga ma wannan magana tashi hatibi, thumma rufi'at, sannan a ɗaukaka ta sama, tahta al'arshi, zuwa ƙarƙashin al'arshi, falam tuksar, ba za a buɗe ta ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama. Haka za rawahu, haka nan Nasa'i ya ruwaito shi, min qawli Abi Sa'id radiyallahu anhu, daga maganar Abu Sa'id, Allah ya ƙara masa yarda. Wa rawahu Baqi ibn Makhlad fi tafsirihi, Baqi ibn Makhlad ya ruwaito shi a cikin tafsirinsa, min hadithihi aidan, daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri har ila yau, marfu'an, amma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa amma al-adhkaru allati yaquluha al-'ammatu 'ala al-wudu'i, malam yace, Ibn al-Qayyim yace, amma zikiran da gama garin mutane suke faɗa yayin alwala, inda kulli udwin, yayin yanke kowace gaba, fala asla laha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba ta da asali, ba ta da tushe daga manzo sallallahu alaihi wasallama, wala an ahadin min as-sahabati wat tabi'in, ba su da tushe daga wani cikin sahabbai ko tabi'ai, wala al-a'immatul arba'a, ko limaman nan huɗu. Wa fiha hadithun kadhibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an rawaito wani hadisi na ƙarya da aka jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan azkar. A wannan ta ce maganar ƙarshe da Ibn Qayyim ya rufe wannan babi da ita. Wannan babi za mu ga Ibn Qayyim ya buɗe da hadisin Muslim, wanda shine asahhu shay'in fi hadha al-bab.
Shine umdatu hadha al-bab, shine jigon wannan babi, hadisin Muslim, hadisin Umar ibn al-Khattab wanda Uqba ibn Amir shi ya ruwaici hadisin. Nan ya taƙaita hadisin yadda yake, Uqba ibn Amir shi yake ba da labari cewa mun kasance mu sahabbai muna karɓar beniya a tsakaninmu wajen fita da raƙuma kiwo. Wato maimakon kowa ya fita da raƙumansa kiwo, to sai a haɗa a ba mutum ɗaya yau ya fita da su, gobe kuma ya huta wani ya fita da su. Shi wannan da zai samu hutu sai je ya kuma wasu harkokin gabansa, musamman ma halartar majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wakon duk da su ganganta su fita kiwo, zanto a majalisar annabi babu kowa, to sai zanto suna raba aikin a tsakaninsu. To mutanen unguwa sai su haɗa raƙumansu da dabbobinsu na kiwo, sai su tsara jadwali na fita da su. Yau wane ne zai fita da su, sauran kuma sai su tafi su halarci zama a majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam, su ji ayoyin alqur'ani, su ji hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, su ji irin fatawoyi da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi da hukunce-hukuncen da zai yi a ranar. Wanda ya tafi ko waɗanda suka tafi, idan suka dawo sai waɗannan da suke je sai su gaya musu abin da suka ji. A yau abu kaza ya faru, a yau annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Su kuma wannan sai su fita, gobe kuma wasu su je, haka suka riƙa yi. Wannan yana nuna maka hirsin sahabbai da kwaɗayinsu matuƙa gaya wajen su kiyaye sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen su tara maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda dan dukkan bayanan da annabi sallallahu alaihi wasallam zai dangane da addini, dangane da rayuwa, wahayi ne, in huwa illa wahyu yuha. Saboda ba za su yi sake akan wannan ba, kuma Allah subhanahu wataala ya ajiye su a matsayin waɗanda za su isar da wannan addini ga 'yan baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓa masa sahabbansa dan su zanto su ne waɗanda su ɗauki wannan addini kuma su isar wa na baya, su ma kuma su ɗauka su isar wa na bayansu, su ma haka. Wanda da wannan ne addinin zai ci gaba da yaɗuwa kuma zai ci gaba da ɗorewa, saboda shi ne addini na ƙarshe da babu wani addini da za a sake kawo wa mutane shi a duniya sabo. Annabci ya tsaya. To kaga in har annabci ya tsaya, babu wani annabi da za a sake turowa, to lalle za a samu tsare wannan addinin ta yadda zai je ga dukkan wani wanda zai zo ba daga baya, saboda hujjar Allah ta tsayo a kansa. Saboda wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ba zai azabta wani da yayi laifi ba ko ya saba masa sai idan ya aika masa manzo. To wani al'umma ita ce al'ummar ƙarshe, babu wani manzo da za a sake aiko mata. To yaya kake tsammanin cewa addinin da Allah subhanahu wataala zai mata hujja da shi ranar gobe kiyama an bar shi ya tarwatse ya lalace? Allah ya bar shi ya lalace kawai, zanto kowa zai iya shigar da san zuciyarsa ba tare da an samu waɗanda za su nuna abin da kurakuransa ba ko su nuna ƙarairayinsa, ba zai yiwu ba. To kaga wani ya zo ya ce ai duka hadisa annabi ingantattu guda 500 ne tak. Kaga tun daga nan ya kamata hankalinka ya tashi. Hadisan annabi 500, shekara 25 yana zaune cikin sahabbansa, sahabbansa suna da irin wannan tsananin kwaɗayin sauraron manzon Allah, kawai abinda suka riƙe jimloli 500. Jimloli 500, kaga wato abin zai baka mamaki, wanda shi karan kansa tun da ya fara magana da littattafansa da rubuce-rubucensa, hadisansa sun kai dubanni shi, amma kuma da manzan Allah 500 ne. Kuma ita kanta wannan ruwayar da take cewa hadisansa 500 ne, ruwaya ce fa mawdu'a, ruwaya ce ta ƙarya, ruwaya ce ta ƙarya da ita za a ɗauka kuma a doki dukkan hadisan manzan Allah a rusa shi da ita. Ruwaya ce wacce bata inganta ba cewa hadisan manzan Allah 500 ne. Shekara sama da shekara 1000 musulmi suna bauta wa Allah da faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da malaman farko suka dawwana, suka rubuta, suka tace, suka yi bayani. Yau kun ga dai yadda muka yi taka bayanin maganganun malamai kan hadisan tasmiya. To duka hadisan annabi haka aka yi musu aiki, duk ba a bar komai ba, sai dai kawai rago ya kasa sani inda zai sa. Amma komai komai Annabi an yi bayanin su. Babu wani sabon da zaka zo ka ce ga wani bayanin da ba a yi ba shekara 1000, ni yanzu zan yi muku shi. Saboda haka wanda ya san girman wannan addinin da darajar wannan addinin da mutunci shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya san ba zai bar maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam duk su tarwatse sama da shekara 1000, mutane su ta ɗirkaniya ba su san addinin su ba. Allah ba wani manzan zai aiko ba, kuma ya ce sai ya fifita wannan addinin, ya ɗora shi akan kowane addini, yuzhirahu ala addini kulli. To ta ya za a iya samu zuhuri ala addini kulli idan ya zanto koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta tarwatse, sahabbansa sun zama mutanen banza maƙaryata, tun daga kansu abu ya lalace? Kaga wannan alkawari da Allah ya ashe bai cika ba. Wanda musulmi ne zai yarda da wannan aƙida cewa Allah bai cika alkawarin da ya na tsare addinin ba dan ya bashi rinjaye, ya zanto sahabban da suke gindin annabi sallallahu alaihi wasallam duk faɗi tashinsa da shi suke yi, shigi da ficinsa duk da shi suke, a ce dukkan su sun zanto bara gurbi, ba masu amana ba. Anya kuwa Allah ya yi alkawarin zai kiyaye addini ya yi masa wannan shirin? Ba zai yiwu ba. Saboda haka babu ƙofar da tafi kowace ƙofa sauƙin rusa addinin musulunci kamar ƙofa ta shi'anci. Saboda rusawar daga can gindin abin za ta ɗauko, daga can kokuwa za ka ga muna rikici da 'yan bida'a, su shigo da 'yan wannan bida'a su tusa ta addini, mu ce ba mu yadda ba, su shigo da wannan. Wannan da sauƙi, ya yarda da asol ɗin da duk ake tahakum ilaiha, ya yarda da sahihai, ya yarda da sauran sunan, ya yarda da almasanid, ya yarda da sauran duka. Illa iyaka kuna rigima da shi ne, yana so sai ya shigar da wata biɗa, kana cewa ba za ta shiga ba. Yana ƙoƙari ya lalubo wani abu ya kare ta. Amma wanda da zai ɗauko shi addinin gaba ɗaya tun daga tushe yake so ya sare shi, ya kundume shi. Saboda haka kaga kai da shi ba ku da inda za ku tsaya ku yi tattauna, babu abin da za ku tattauna a kansa. Shi kansa alƙur'anin in ya tada balli zai ce shi ma sun yi barna, tun da su waye sayyidina Umar shi ya kawo shawarar a tattara alƙur'anin nan, sayyidina Abubakar ya, sayyidina Usman ya zo ya sake yi. To iya so balli sai ce su ma duk alƙur'anin ma bai yadda ba. To ka gaya min ta ga ina za ku fara? Babu. To ka duba ka ga irin wannan hirsi. Uqbah ibn Amir yake cewa kanat alaina ri'ayatul ibil, zuwa fita kiwon raƙuma a ranar, wato akan yana ya zagayo akan mu. Faja'at naubati, sai zagaye na yazo, farawahtuha bi ashiyin, sai na kora wannan, wato na koro raƙuma bayan na kai su sun yi kiwo, sai na dawo da su ƙarshen yini, wato da yamma. Fa adraktu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman yuhaddith, ina zuwa sai na iske annabi sallallahu alaihi wasallam majalisi a tsaye yana ba da hadisi, yuhaddithu an-nas, yana ba mutane hadisi. Fa adraktu qawlahu, sai na samu maganarsa ta ƙarshe da na riska, yana cewa ma min muslimin yatawaddau fa yuhsinu alwudu, babu wani musulmin da zai yi alwala ya kyautata alwala, wa yaqumu wa yusalli, ya tashi yayi sallah raka'atayn, raka'a biyu, muqbilan alaiha biqalbihi wa wajhihi, yana mai fuskantar Allah a cikin wannan sallar tasa da zuciyarsa da fuskarsa, illa wajabat lahu aljanna, face aljanna ta wajaba gare shi. Ci babu musulmin da zai yi alwala ya kyautata alwalarsa sannan ya tashi ya sallaci raka'a biyu yana mai fuskantar Allah da fuskarsa da zuciyarsa a cikin wannan sallah, face aljanna ta wajaba a gare shi. Yace wannan naji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ma ajwada hadhihi, shi kai wannan fa'ida ta yi kyau, ma ji magana mai sa wa mutum kyakkyawan fata. Wannan ita ce ake ce sunnatul wudu, sai ya alwala ya tashi raka'a biyu. Fa nazartu fa idza Umar fa idza qa'ilun bayna yadayya yaqulu allati qablaha ajwad. A gabana inda nake tsaye a gabana wani yana sai na je na cewa ai abin da ya faɗa kafin wannan tafi wannan, da yake shi ya zo daga baya, saka bai ji abin da aka faɗa gabanin wannan ba. Da ya ce Ma ajwada hadhihi? Sai na gabansa da ya ji sai ce ai abin da ya faɗa kafin ka zo ya fi wannan. Fa nazartu fa idza Umar, ina daga kai na duba sai daga Umar ne yake mu magana. Kala ya ce inni ra'aitu hina ji'ta hina inni ra'aituka hina ji'ta anifan, na ganka sanda ka zo, wato ya ga zuwansa a makare, shi kuma ya tafi kiwon dabbobi ne. Ya ce ƙala abinda annabi ya faɗa kafin wannan cewa ya yi ma minkum min ahadin ya tawadda fayablughu aw fayusbighu alwudu thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati ath-thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Yace abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin zuwanka cewa yayi babu wani musulmi da zai yi alwala ya kyautata alwalarsa ya cika alwalarsa sannan ya daga sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya faɗi wannan illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face an buɗe masa ƙofofin aljanna takwas, yadkhulu min ayyiha sha, ya shiga ta ƙofar da yake so. Kaga wannan ya mafi wancan, to da wancan ana magana sai ya yi raka'a biyu, wannan kuma alwalar da ya gama, kuma wancan ana maganar aljanna ta wajaba gare shi, wannan kuma ana maganar yadkhulu min ayyiha sha'a, sai ya zaba. Saboda haka kaga shi Uqba ibn Amir ya ji farkon, ya ji ƙarshen hadisin, shi kuma Umar ya ji wani hadisi gabaninsa. To kaga shi yasa aka ce an Umar, ba a ce an Uqba ibn Amir ba, saboda hadisin Umar ne ya ji shi, shi Uqba ya ji shi ne daga Umar ibn al-Khattab. To haka sahabbai suke ruwayar hadisi daga junansu, wannan ya ji abinda wancan bai ji ba sai ya gaya masa. Lokaci yayi za mu tsaya anan insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.